Masarautar Saudi Arabia ta sanar da haramta shigo da kaji da kwai daga Najeriya da wasu ƙasashe 39, ciki har da ƙasashe 10 na nahiyar Afirka. Haka kuma masarautar ta kakkaɓa wasu jihohi da birane a ƙasashe 16 wani ɓangaren takunkumi kan shigo da irin waɗannan kayayyaki. Haramcin da ya shafi kaji da kwai daga Najeriya ya samu ne daga hukumar kula da abinci da magunguna ta ƙasar Saudiya, wato Saudi Food and Drug Authority. Hukumar ta bayyana cewa wannan mataki na daga cikin tsare-tsaren rigakafi da ta ɗauka domin kare lafiyar jama'a da kuma ƙarfafa ka'idojin tsaron abinci a kasuwar cikin gida. Hukumar kula da abinci da magunguna ta Saudiya ta ce haramcin ba wai hukunci ba ne, illa mataki na kariya da ake ɗauka idan aka samu damuwa kan lafiyar dabbobi ko yiwuwar yaɗuwar cututtuka da kan iya shafar jama'a. Ta ƙara da cewa irin waɗannan matakai na ɗan lokaci ne kuma ana duba su lokaci zuwa lokaci bisa shawarin masana da bayanan lafiyar dabbobi. Masu ruwa da tsaki a ɓangaren noma da kasuwanci na sa ido kan tsarin wannan mataki, musamman ga masu kiwon kaji da masu fitar da kayayyaki zuwa ƙasashen waje. A halin yanzu ana sa ran hukumomin Najeriya za su iya nazari tare da tuntuɓar ɓangaren Saudiya domin fahimtar matakan da ake buƙata kafin a sake buɗe damar fitar da kayayyakin. Wannan haramci na nuni da mahimmancin bin ka'idojin lafiyar abinci a kasuwannin duniya, tare da buƙatar ƙarfafa hanyoyin sa ido da rigakafi a fannin kiwon kaji da ma samar da ƙwai. Ƙarshen rahoton kenan. Umar Abdullahi, ABM Hausa International.